Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jama'a, ku taimaki wannan bawan Allah. Duk mai bibiyan kafafen sada zumunta kwanan nan ya ga wasu 'yan bindiga sun saki wani faifan bidiyo inda suke dukan wannan bawan Allah, wanda wasu ma sun fara yaɗa jita-jitan cewar wannan bawan Allah ya mutu, to amma bai mutu ba. Yanzu yanzu shugaban 'yan bindiga ya saki wannan faifan bidiyo 20 yau ga wannan watan da muke ciki. Don haka ya ce lallai wannan bawan Allah idan ba a gaggauta kawo kuɗin fansar da suka nema ba, to lallai za su kashe shi, yana nan raye. Sannan kuma za mu sa muku cikakken wannan bidiyo domin ku ji bayani daga bakin wannan bawan Allah. Duk da dai kafin a zo haka, kuɗin da suka nema a baya miliyan 30 suka nemi cewar sai an ba su, amma a ƙarshe aka roƙe su aka ce su yi haƙuri, inda suka tausaya suka ce lallai yanzu suna buƙatan miliyan 10, wanda kuma a cikin miliyan 10 an samu kusan kuɗin da suka kai kimanin miliyan 6 an ba wa'innan 'yan bindiga, inda suka ce lallai ba za su sake shi ba. Wancan kuɗi da suke nema miliyan 10, lallai sai an cika wannan kuɗi in har ana son wannan bawan Allah ya dawo ya ci gaba da rayuwa kamar yadda kowa yake rayuwa. Kuma kamar yadda wannan shugaban 'yan bindiga ya bayani, ya ce da wannan cece kuce ɗin da muke ta yi a kafafen sada zumunta na yaɗa jita-jita cewar wannan bawan Allah ya mutu, ya ce lallai kwanda mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu kamar yadda su suka haɗa kansu a daji suke kama mu kullum suna kaiwa suna karɓar wannan kuɗaɗe. To mu ma yanzu wajibi ne mu haɗa kanmu, Musulmi da Kirista. Duk lokacin da aka ce yanzu an kama ɗaya daga cikinmu, mu haɗa kuɗi ko da 10,000 10,000 ne domin mu kai ma wayannan 'yan bindiga, matuƙar muna son 'yan uwanmu su rayu. Duk wanda suke hannun wayannan 'yan bindiga, Allah ya musu mafita cikin gaugawa. Sannan duk wani wanda ke da sa hannu a cikin wannan harka na garkuwa da mutane ko kuma yake taimakon waɗannan 'yan bindiga, shi ma Allah ya tona mashi asiri. Wannan kuma bawan Allah da ke hannunsu, Allah ya kawo mashi mafita cikin gaugawa. Ga dai cikakken bidiyon, ku ji abin da shugaban 'yan bindiga ya faɗa da bakinku da kunnenku, sannan kuma ku ji shi ma abin da wannan matashi ya faɗa. Allah ka kawo mana mafita.
Salam, ina gaishe da 'yan uwana da abokan arziki na faɗin Najeriya, ko in ce na faɗin duniya gaba ɗaya. So wannan bidiyon da nake yi, na ga wasu suna posting suna magana akan cewa wannan an kashe shi, an karɓi kuɗin ransom kuma an kashe shi. To wanga bawan Allah bai mutu ba, yana nan, amma dai yana shirin mutuwa gaskiya in ba a ba mu sauran kuɗin da muke bi ba. Kuma ni dai a gani na, shawarin da zan ba ma 'yan social media, wannan cece kuce da ake faɗi kaza kaza kaza, mutane 1000 plus. So ina ganin da dubu goma goma suka haɗa da wannan hayaniyan, ina ganin ma watakila da ya tafi gida. So amma za ku ji sauran bayani a gare shi. Yau dai ina ganin yau Monday ne ko April 20 ga wata, 20 ba 2026. To amma zai muku sauran explanation ɗin.
Na kwana mutane, na kwana mutane na. Eh, ina nan, ina nan da rai, ina na raye. Sauran cika kuɗi ne 4 million ne a cika. A fita da na nan.
Nawa ne dama an ce ku kawo?
Dama miliyan 10 ne.
To ka gaya musu da English, ka san mutanen kan ba Hausa suke ji ba.
Is remaining, they say I should pay 10 million. So they pay 6 million, remaining 4 million naira. So I'm still alive. Today is 20th April 2026. I'm still alive.
To lahiya lau. Ina ganin ni dai duk wayannan, eh.
Ya gaya musu
A to sun gan shi, sun san yana raye, tunda dai yau sun san date din na wata, sun san nawa ne. Amma ina ganin ko gwamnan Filato ne ya zo nan bai karɓan ka, dole sai an cika wannan kuɗin. In kuma zai iya ya taso da kanshi ya zo. Muna nan muna jiran shi, muna shirye, muna daidai da shi kuma.